Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji majalisar dattawa ta bayyana wa Sanata Natasha cewa lokacin dawowarta bai yi ba tukunna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Majalisar dokokin ƙasa ta ce Sanata Natasha Aboki Uduaghan ba za ta iya komawa ofis ba duk da cikar wata 6 da aka dakatar da ita. Sanatar Kogi ta tsakiya ta rubutawa majalisar dokoki ta kasa da tana sanar da su cewa wadin dakatarwar ta ƙare, tare da bayyana aniyarta na komawa majalisar dattawa. Sai dai duk da cewa majalisar na hutu a hali yanzu, sakataren majalisar ya mayar da martani yana mai cewa dakatarwar da ta fara aiki a ranar 6 ga watan Maris na 2025 har yanzu na gaban kotu. A cewar wasikar da gidan talabijin na AIT ya gani, sai an kammala shari'ar sannan majalisar ta duba hukuncin kotu kafin ta iya ɗaukar wani mataki. A wani ɓangare na wasikar da mai rikon makamin sakataren majalisar Yahya Dan Zaria ya sanya wa hannu, ya ce batun dakatarwarki na gaban kotun ɗaukar kara a hali yanzu, saboda haka sai an kammala shari'a sannan majalisar dattawa ta sake duba dakatarwar bisa hukuncin kotu kafin wannan ofis ya ɗauki matakin gudanarwa domin baki damar komawa. Za ki samu sanarwa kan hukuncin majalisar dattawa idan aka kammala batun. A baya Sanata Natasha ta yi ƙoƙarin komawa a ranar 12 ga watan Yuli bayan hukuncin babban kotun tarayya da ta kuma umarnin majalisar da ta umarci majalisar dattawa da ta sake duba dakatarwar, amma aka hana ta shiga harabar majalisar. Sanatar da kuma majalisar dokoki ta ƙasa duka sun ɗauka kara ɓangaren hukuncin, wadda yanzu haka ke jiran sauraro a gaban kotun ɗaukar karan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.